Assalamu alaikum warahmatullah. A wannan bidiyon insha Allahu zan koya muku displacement. Displacement. So kamar yadda kuke gani, displacement. So menene displacement? A ICT, displacement wani energetic move ne, ma'ana wani motsi ne mai kyau da ake yi yayin da za a yi making market structure shift. Market structure shift ko kuma ka ce CHoCH, change of character. So a ICT dai kawai market structure shift. So shi displacement shine wannan energetic move ɗin. Ma'ana kenan yana ɓangaren confirmation. So displacement yana taimako sosai, so amma akwai waɗanda ba su fuskance sa ba ne ba ko kuma ba su san sa ba. So za ka ga trader ya faɗa, ya shiga entry wanda za a zo yana shiga a koma a yi hitting SL ɗinsa kana a juyo. So amma majority trades ɗin da suke da displacement, majority suna tafiya daidai, majority. So ya yake aiki? Bari na nuna muku wani taƙaitaccen bayani a zane before na je cikin chart. So misali yanzu kasuwa tana tafiya sama. So kun ga tana tafiya sama. So misali idan za ta juyo ta koma tafiya ƙasa, kun ga misali ai ana buƙatar a yi breaking wannan low ɗin, wannan low ɗin ko? So ana buƙatar a yi breaking ɗinsa. So sometimes wasu move ɗin za ku ga sun yi haka, sai da dai aka ɗan yi move kala-kala. So ka ga me kenan? Misali yanzu a nan ai an juyo. So amma yayin juyowar an ɗan yi ranging. Though an yi breaking wannan low ɗin, an samu market structure shift a nan gurin, an samu market structure shift. So amma me sai da aka yi me sai da aka ɗan yi ranging. So ba a taho direct ba. So wannan ranging ɗin ya sa trade ɗin zai zama da shakku. Ko kuma idan aka yi breaking ɗin sai ku gan shi ɗan kaɗan kamar haka. So though an yi breaking ɗin, so amma dai bai da tasiri sosai. So amma misali idan da displacement a gurin, za ku ga misali trade ɗin ya ci gaba, higher high, higher low, higher high, an yi sweeping wannan liquidity ɗin ma. Idan aka yi sweeping wannan liquidity ɗin, sai trade ɗin ya juyo a haka misali. So kun ga wannan juyowar da ya yi, ya juyo da ƙarfinsa. Za ku ga wannan energetic move ake cewa kenan. Ya juyo da ƙarfi ba kamar nan ba. Kun ga nan ya yi breaking, so amma wannan breaking ɗin da ranging ya yi sa. So kun ga still kuma breaking ɗin ɗan kaɗan ya yi. So sometimes idan traders suka shiga a nan misali, suka yi making sell order ɗinsu, misali a nan akwai wani FVG. So za su sa haka ne, majority za a sa SL saman wannan high ɗin ne as usual kamar yadda kuka sani. So idan aka sa SL a nan, za a nemi TP, misali recent liquidity. Misali nan TP, nan SL a ɗan sa shi ya haure nan. So kun ga me kenan? Though an samu market structure shift, still an sami FVG ko order block ko wani abin da trader yake gani ya entry. So amma me sai da aka koma aka yi taking na wannan liquidity ɗin. Saboda menene? Saboda market structure shift ɗin bai fita ba, ba displacement. So shi yasa kasuwar ta koma, da ta koma sai ta yi taking wannan liquidity ɗin, sai ta juyo da energetic move. So idan ta juyo da irin wannan move ɗin, already akwai FVGs da take bari. Dole kun san za a sami FVG saboda move ɗin yana da ƙarfi. So sai trader ya yi me? Sai ya jira a ɗan yi reversal a koma cikin wani FVG ɗin ko order block ɗin da yake dubawa. Idan aka koma sai ya nemi recent liquidity. So kun ga a irin wannan, idan trader ya shiga a nan, misali idan ya shiga a nan, misali Idan trader ya shiga a nan, SL ɗinsa shi ma zai kasance a saman wannan low ɗin, ko kuma saman wannan high ɗin, ko kuma saman FVG ɗin da ya nema. So TP ɗinsa zai kasance recent liquidity ko 1:3 haka. So za ku ga shi an tafi direct an yi hitting TP. So amma mai trader na farko fa, saboda ba displacement, juyowar da aka yi ana ranging aka juyo, sannan aka samar aka yi taking market structure shift kaɗan, kana aka juya aka yi sami FVG ya shiga, za ku ga an yi tafiya kaɗan an abin nan. So amma na biyu kuma da yake da ƙarfi aka juyo, wannan shine displacement, wannan energetic move ɗin da kasuwa take idan ta juyo. So kai tsaye bari mu shiga cikin chart sai na nuna muku practically yadda za ku fi fuskantar displacement ɗin. So yanzu misali a wannan muna Euro USD 3 minute time frame. So yanzu misali idan kuka lura da yanayin tafiyar kasuwa daga nan ɗin nan, za ku ga me ake ana moving uptrending kenan, higher high, higher low, higher high, higher low, higher high, higher low. So kun dai fuskanta. So za ku ga a nan gurin misali an yi wani ɗan move mai kyau a buy, sannan aka juyo. So za ku ga an juyo a nan gurin an samu market structure shift. Saboda me? Saboda akwai low a nan gurin, sannan an yi breaking ɗin shi. So bari na yi mana marking. So kun ga akwai low a wannan gurin. So kun ga an yi breaking ɗin wannan low ɗin. So da aka yi breaking ɗin wannan low ɗin, ai an sami mene me kenan? Market structure shift. So a nan akwai traders ɗin da za su ce ba za su shiga ba saboda me? A ko FVG ɗin suna ganin kaɗan ne, ko kuma order block suke so a komawa. So idan kana ganin FVG ɗin kaɗan ne, so baka shiga ba normal misali, ko kuma su ce ba a yi sweeping liquidity ba. So kuma dai menene, idan kuma order block ne, za a koma a shiga da kai a nan. Misali in FVG kake nema, za a shiga da kai da wuri tun a nan. Idan order block kake nema kuma, za a shiga da kai a nan. So koma dai me kake nema, za a shiga da kai. Misali a bar shi order block ɗin. So kun ga trader zai shiga a nan kenan. So nake na sa mana entry ɗin. So idan trader ya shiga a nan, SL ɗinsa zai kasance saman wannan high ɗin ne kawai. So zai iya cewa zai nemi recent liquidity. Ina fata kun fahimta. Misali wannan recent liquidity ɗin. So idan ya haka, za ku ga menene? Direct an juya, direct an juya an yi hitting SL. Saboda menene? Saboda wannan move ɗin, though an samu market structure shift ɗin, so amma move ɗin kasuwar sai a hankali. Gashi ta ɗan yi ranging a gurin, ga move ɗin sai a hankali. So wannan kenan. So wannan yasa idan ka shiga za a yi hitting SL saboda move ɗin bai da kyau. Za ku ga an koma an yi wani energetic move. So still ga wani entry an ƙara samu. So za ku ga a nan gurin an samu menene? An samu market structure shift. Ko an samu market structure shift. So duk wanda ya san market structure shift, a nan gurin an samu. So da aka samu market structure shift, still an sami FVG. So kun ga tunda trader yana ganin an yi breaking wannan low ɗin, ga FVG, ga order block, shi ma still sai menene? Sai entry ɗinsa, sai ya saka order ɗin shi. Misali in a FVG ne a nan, in a order block ne a nan misali. So bari mu sa order block ɗin. So shi ma misali zai ce zai nemi wani liquidity ko wani is to three. So zai sa SL ɗinsa a saman wannan high ɗin kamar yadda kuke gani. So shi ma za ku ga menene? Za ku ga an yi hitting SL. Saboda menene? Saboda gaba ɗaya move ɗin da ake ana samar da market structure shift ɗin kaɗan ne. So ku sani, ba wai ko da yaushe don an samu market structure shift za ka yi entry ba. So idan aka samu wani market structure shift ɗin, yakan zama mai matsala. Saboda menene? Saboda move ɗin a lokacin bai da kyau, yanayin tafiyar kasuwa uptrending bai ƙare ba. So wannan kenan. Kamar ga dai misalai biyu nan wanda kuka ga sun yi failing. So ga na uku nan. Yanzu idan kuka ga nan, tun a wajen samar da wick ɗin nan da aka yi taking wannan liquidity ɗin, wannan buy side liquidity ɗin, za ku ga wick ɗin kawai rejecting dai. Da ta yi rejecting, aka samu wani candle, shi ma dai ya ɗan yi abin da zai yi, sai na ukun ya rejecting. To sai aka dinga samun mai bearish, bearish, bearish. So kun ga akwai FVGs ɗaya, biyu, uku.
Duka bearish. So wannan move ɗin za ku ga an yi move sosai, an ɗauki market structure shift ɗin, an yi move sosai. So wannan move ɗin shine cikakken displacement, wannan energetic move ɗin. Kasuwa ta yi taking liquidity, ta dawo da irin ƙarfin nan sosai, kun gane? So shine displacement, energetic move shine displacement. So za ku ga an koma, misali an koma an yi taking FVG. So akwai waɗanda FVG suke shiga, wasu kuma order block. So masu order block za su iya losing trade a nan. So ba wannan ba. So za ku ga idan order block ne, misali kana neman nan ka shiga a nan, so za ka nemi recent liquidity haka. So normal za a yi hitting TP. Sannan kuma misali za ka sa SL ɗinka, ba dole sai ya yi high ba, za ka iya sawa a saman FVG ɗin da ka shiga. So ya dai danganta da yadda kake taking risk ɗinka. So za ku ga an yi hitting TP successful. So irin wannan move ɗin, ba sa zama mata, ba a wani duba su sosai. Amma irin wannan move ɗin da za ku ga, misali idan bullish kake nema, za ku ga bullish candles manya. So shine irin move ɗin da ake nema. Wannan kenan. Bari mu duba na bullish sai na yi muku saboda shi ma ku fahimce shi. So a nan ma zan iya cewa ai an samu, a nan an samu, kun ga still shi ma an samu market structure shift. Ba sai na zana ba, a gurguje. Misali a nan an samu market structure shift. So kun ga da FVGs ma guda biyu, akwai a nan, akwai a nan, ga order block. So za ku ga yayi failing saboda me? Shi ma bai yi wani energetic move ba. Haka zalika a nan da aka samu, so price ɗin ya fara tafiya normal, wannan bai yi failing ba, ya tafi. So sannan kuma za ku ga ya wuce wannan do, amma shi ma bai yi wani energetic move ba. Akwai wanda ba za su shiga wannan ba. So amma me da price yayi wannan move ɗin, misali wannan move ɗin, so akwai wanda za su zo su shiga a nan. Misali idan suka shiga a nan, so kun ga za a yi taking order ɗinsu. Sa bari misali ne mana. Misali akwai waɗanda sai sun ga an yi irin wannan move ɗin, an samu displacement, an samu energetic move, so za su shiga. Misali akwai wanda za su shiga a nan irin FVG ɗin nan dai misali. So sai mutum ya sa SL ɗinsa misali a ƙasan FVG ɗin. So sai ya nemi recent liquidity mostly ko 1:3, ya danganta. So za ku ga wannan ya tafi successful. Ana yin taking order ɗin aka yi me, aka juya. So displacement yana taimakawa sosai, kuma kamar yadda na ce muku energetic move ne. Yanzu nan ma ga wani misali, kun gani. So nan akwai low, akwai low a nan gurin, akwai low guarantee. So kun ga yadda price ɗin ya tafi, sannan kuma da aka yi tapping liquidity aka juya aka tafi. So amma duk wata juyawar kasuwa da ba displacement, most of the time ba ta wani tafiya da kyau. So amma idan ka tsaya ka fuskanci displacement ɗin, insha Allahu za ka dinga shiga kasuwa da ƙarfi, ba za ka dinga shiga liquidity ba. So ba za ka dinga shiga kasuwa ana taking ɗinka ba, kuma already ka san bias ɗinka, so an yi taking ɗinka an juya, so wannan ba daɗi. So wannan shine a taƙaice, wannan shine displacement. So akwai kalmomin da nake faɗa: market structure shift, order block. Already na yi bidiyo akan FVG. So market structure shift, order block da dai sauransu, insha Allah duk zan dinga yi muku bidiyo akai-akai akan komai. Zan muku bidiyo insha Allah, duk abin da ya kamata. So kada ku manta ku danna like, ku yi subscribe, ku danna ƙararrawa domin idan na ɗora sabon bidiyo ku dinga gani. Zan dinga ɗora muku videos kala-kala akai-akai na duk market ɗin nan da za ku dinga experiencing ɗinta. Sai mun haɗu a next lesson. Be safe.